Wata sabuwa, wata amarya ta ƙi zaman aure sakamakon fitaccen mawaƙin ƙasar Hausan nan, wato Hamisu Breaker. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar Farfajiyar Gida tasha ce da ke kawo muku labarai da al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma al'amura da suka shafi mawaƙan ƙasar Hausa. Wata sananniya a dandalin TikTok ta saki wani bidiyo inda take ba da labarin abin da ta gaskata, ko in ce ta ganewa idanunta a wani ƙauye. A cewar ta, motarsa ya tsaya a wani ƙauye, ta kuma shiga wani gida don yin sallah. A nan ne ta tarar da cece kuce tsakanin mata da miji. Da ta yi kuma binciken me yake faruwa, sai aka sanar da ita cewa ai wata amarya ce sati 2 da yin aurenta ta gudu ta bar gidan mijin nata, ta tafi zuwa Kaduna neman Hamisu Breaker. Ita dai amaryar ta kasance masoyiya na gani kashe ni na shi Hamisu Breaker. Ta ci gaba da cewa daga Kaduna ta je Kano, daga Kano kuma ta je Zaria, duk a neman masoyin nata, wato Hamisu Breaker. Daga ƙarshe dai bata samu ganinsa ba, ta samu dawowa gida inda ta addabi mijinta da lalle sai ya sake ta. Ba irin roƙon da mijin nata bai yi mata ba, amma sam ta ƙi, ita buƙatar ta kawai ya bata takarda. Jarumar TikTok ɗin ta ƙara da cewa wannan ai tsohon yayi ne. Su kansu 'yan matan birni ya suka ƙare da Hamisu Breaker, balantana ke da kike 'yar ƙauye. Fatan mu anan shine masu irin waɗannan halaye Allah ya ganar da su ya kuma shiryar da su, bugu da ƙari ya zaunar da su a ɗakin mazajen su. Kuma da haka haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai daga masana'antar Kannywood da ɗumi su.